Assalamu alaikum, ina fatan muna lafiya kamar dai yadda kuka saba gani na. Yau dai gashi nan dai yau ma na sake zuwa Hajiya Ramlat. Yau ma na sake zuwa, yau ina gidan Maman Ramlat. Wato na zo gidan Maman Ramlat domin in dafa abinci da ni da ita da 'ya'yanta mu zauna mu ci abincin nan tare. Maman Ramlat, kin ji daɗin gani na?
To, salamu alaikum, alhamdulillahi, na yi farin ciki, na ji daɗin ganin ki da Allah ya kaki cikin gidan nan. Allah Ubangiji yanda ya kaku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya.
Amin. To don haka yau abin da nake son in dafa fatan doya da kifi, wato smoke fish, wato gasasshen kifi a cikin fatan doya. Don haka ku biyo ni ku ga yadda zan dafa fatan doya na a gidan Maman Ramlat. Bayan na gama kuma ni da ita da yaran mu zo na mu ci abin mu sha hira abin mu, mu dan ji tarihin Maman Ramla, mu ji kuma halin da take ciki domin ba ta da miji, mai gidanta ya rasu kuma ya bata da 'ya'ya. Don haka za mu so ya take, za mu so mu ji yadda take kula da yaranta kuma wani ƙalubale take fuskanta wajen biyan kuɗin makaranta da islamiyya da kuma rayuwa na yau da gobe, rashin lafiya da ci da sha da sauransu. Da haka mu fara shiga kicin mu yi girki. Bismillah, ku biyo mu. To, Mama Ramla, sannu.
Yauwa, sannu anti.
To yau dai gani tare da Mama Ramlat. To kamar yadda na gaya muku, yanzu za ta taya ni fere doya, ni kuma zan mai da hankali wajen gyaran kayan miya da zan fara haɗa wuta dai tukunna, sannan in zo in mai da hankali wajen gyaran miya, sai mu yi fatan doya. Bismillah. Amma ina tunanin doya guda ɗaya ya ishe mu ko? Tunda daga ni sai ke sai yaran ki su biyu, to ina tunanin doya guda ɗaya ya ishe mu. Da haka doya guda ɗaya za mu dafa, za mu ajiye wannan, gobe Mama Ramla ta samu na dafawa kuma gobe ita ma.
Gaskiya.
To bismillah.
To bismillahirrahmanirrahim. Ina kai da ta yi? Eh?
Ina kamar mun aike ta ko?
Eh. Ai mazan ma na ce kar su shigo ne, suna waje.
In suna nan ba sai mu dafa guda biyu.
To ne da akwai wallahi. Su shida ne.
Yawa, Mama Ramla.
Na?
Ba ni labarin rayuwa. Ƴaƴanki na?
To ƴaƴana bakwai ne.
Ƴaƴa bakwai? Masha Allah. Lallai.
Wallahi.
Maza na mata na?
Mata guda biyu ne. Maza guda biyar.
Ki fere min. Don aikin nan mai sauri.
Ban roba.
Maza guda biyar.
Eh, maza biyar ne.
Lallai ki ce kina da sojoji da yawa kenan.
Wallahi kam.
Kamar ni yanzu kin gani ƴaƴana huɗu, maza uku, mace guda ɗaya.
Gaskiya ne.
To da yaushe ne mai gidanki ya rasu?
Yau rasuwarsa shekara 5 kenan.
Shekara 5.
Shekara 5.
Yaranki duka suna zuwa makaranta?
Eh wallahi, wasu suna zuwa, wasu gaskiya ba sa zuwa.
Me yasa?
Kamar manyan haka, rashin wani zubin za a ce ka biya kuɗin makaranta, wani abu zai taso na daga bara a samu a ci gaba, ko kuma an samu a kai a ci gaba, gaskiya guda biyu ba sa zuwa.
Biliki, ina buƙatan attarugu ba a ɗauko mun ba, ina buƙatan albasa ba a ɗauko mun ba. Amma mazan duka su, ɗanki na ƙarshe shekaran sana?
Na ƙarshe ita ce Ramlat.
Ramlat, amma Ramlat ce na ƙarshe?
Eh, ita ce na ƙarshe.
Amma tana zuwa makaranta?
Tana zuwa makaranta.
Ok. Su waye ne ba sa zuwa makarantar a cikin su?
Su manyan ne ba sa zuwa gaskiya.
Amma suna zuwa aiki?
Eh, a'a, ba sa zuwa. Ɗaya yana yin adaidaita sahu in ya samu. In bai samu ba kuma baya fita aiki, amma sauran ba sa komai.
Man gyaɗa kike sayarwa?
Eh, man gyaɗa nake siyarwa wani zubin. Wani zubin idan haka mun yi amfani da kuɗin man gyaɗan kuma muna dakatawa da cinikin sai Allah ya kuma kawo jari.
Amma to ya To in sai kin da man gyaɗa kike ciyarwa kuma akwai ta hanya da kike samu kike ciyar da yaran?
Wallahi babu, sai dai daga Allah kawai, amma wallahi babu. Ba mai taimako na sai Allah.
Amma man gyaɗan galan ne babba ko kuma kwalba ko kuma?
Eh, fosta nake siya. In na siya, ina siyar da kwalba kwalba, rabi kwalba. To wani zubin idan kuɗin makaranta ya kakare, na ɗau jarin na biya, sai in dakata da siyarwa. In Allah ya kawo kuma sai in ci gaba.
Sai ki ci gaba.
Eh, wallahi.
Yanzu kina sa a taimaka miki, wani irin taimako kike tunanin cewa za ki ji daɗi in kika samu?
To, na farko dai, lillahi wa rasulihi, ina buƙatar taimako, Allah ya sani. Ko mahalli na aka shiga, makwanci na aka gani, ina buƙata. Sannan kuma karatun yara na ma yana buƙatar taimako. Sannan harkar yau da gobe ta rayuwa ina buƙatar kan taimako.
To, mutane za ku iya ji, kun san mata suna jin daɗin hira lokacin da suke dafa abinci, lokacin da suke girki, suna jin daɗin hira. So za ku iya ji yadda take kasancewa tsakanin da Maman Ramla. Yau da ina gidanta kuma na zo girki a gidanta, zan dafa abinci ni da ita da 'ya'yanta mu zo na mu ci tare da su. Sannan kuma yadda take ban labarin abin ya ban tausayi. Tana da 'ya'ya bakwai, mai gidanta ya rasu shekara 5 da suka wuce. Wasu suna zuwa makaranta, kamar manya da take ganin sun manya ne ba za ta iya tura su makaranta, ƙananan ne take tura. Tana sayar da mai, man gyaɗa. In ta samu kuɗi ta siyar, in bata samu ba, kuɗin man gyaɗan da ta ɗan samu kuma da ribar da kuɗin ainihin kuɗin ta ɗauka ta biya kuɗin, ta ɗauka ta biya kuɗin makarantar yara da shi. Wanda kuma dama mun san cewa rayuwar nan da ake ciki dama, balle ma yanzu, sai abubuwa sai a hankali. Ba mamaki za mu samu wanda zai so ya tausaya wa Maman Ramla, ko mace ko namiji, da zai iya ɗaukar nauyin karatun 'ya'yanta, ita kuma a samu mata lafiyayyen jari wanda za ta samu ta ci gaba da kula da 'ya'ya marayu da shi. Don haka da Allah, duk mutumin da yake sai ya taimaka Maman Ramla, ƙofa a buɗe yake, za a iya mana magana ta yadda za a bi a samu a taimaka mata da yardar Ubangiji. To yanzu dai za mu mai da hankali wajen girki, domin ba na tunanin sun yi abinci rana. Za ku iya gani ba su yi abinci rana ba. To wannan abincin da za mu yi, da mun ce za mu yi na mutum uku, sai ta ce ai sauran 'ya'yanta na nan, don Allah mu yi shi da yawa don su ma su samu su ci. Don haka za mu yi amfani da duka doyan za mu dafa domin sauran 'ya'yan nata su ma su samu su ci abinci insha Allah. Sai ku biyo mu ku ga yadda za mu haɗa fatan doyan mu mai daɗi sosai. To za ku ga wani abu ina sawa a cikin wuta, ana ce masa ayafa ko?
Eh, ayafa.
Ayafa ne ake amfani da shi domin icen da aka siyo mana wannan ba mai ci sosai ba ne ba. To muna neman abin da zai saka, ba mu son mu yi amfani da kalanzir. So ayafa kenan yanzu za mu haɗa. Na ga maƙotansu suna amfani da garwashin wuta, na ce su san mana. Ga garwashin wuta zan zuba domin mu samu wutan mu ya ci da wuri. Shi kenan ko za a iya ƙaro mana wutan garwashin? Yawa, ku kawo ledojin nan dai. Sa ta ƙarƙashin nan, yanzu nan wutan zai ci. Bismillah. Wutan ɗazun nan, wai wai ta. Kuma ice daga ya ci shi kenan.
Shi kenan, duk wannan wahala.
Kallon mu, za ku iya gani fatan mu, fatan doya ya zama ready. Fatan doyan mu ya zama ready, za ku iya gani. Sannan kuma akwai kwanuka da zan zuba a sauran yaran gida. Kwanuka da zan zuba a sauran yaran gida. Zan zuba wa kowa, kowa zai samu. Bancin na zuba duk wannan, za ku ga abincin nan kuma ya rage da yawa. Gashi nan, matso cikin tukunya su gani. Still abincin ya rage da yawa. Bancin wanda na zuzzuba ɗin nan, na zuba yaran gida, za ku iya gani, sannan kuma abincin ya rage. Yanzu za mu je mu zauna mu ci abincinmu, mu yi hira ni da Maman Ramlat. Da haka ku biyo mu. To bismillah, ku ci abinci. In kuka gama ci za ku gaya min ya taste ɗin abincin ya, in yayi daɗi ku gaya min tsakaninku da Allah. In bai daɗi ku ce kai gishiri bai ji ba, in magi bai ji ba ku ce mu magi bai ji ba. Da haka bismillah. Ina Ramla kin wannan?
Maryam.
Maryam.
Samu guri a can.
Ya samu guri a nan ko tsakiyar nan. Eh, samu zauna tukunna, wuce. Tuɓe takalmin ki a na zo nan, tuɓe takalmin nan. Ya shigo. Ta, bismillah. Mama Ramla, bismillah.
To.
To bismillah, mu fara ci. Mu ci, Mama Ramla, bismillah, mu ci abinci. Bismillah, ci. Abincin na fa da daɗi ko ba daɗi ne?
Gaskiya yayi daɗi sosai.
To za sai ku sa ni in ji wani iri.
Gaskiya. Abinci ya yi daɗi kan, alhamdulillah.
Ko? Mama Ramla. Na ga gidan naku kamar ɗaki biyu ne. Ya kuke raba kwanciyar?
Eh to wallahi dai ɗaki ɗaya ne da shi nake rayuwa da yara na dukkan, kuma akwai ɗan shekara 18, akwai ɗan 20 ma, gaba ɗaya haka muke haɗuwa muke kwanciya.
Dukan ku gaba ki ɗaya?
Eh wallahi dukkan mu muke kwanciya a cikin ɗaki.
Haya kuke ne ko gidan kanku ne?
Eh to gaskiya gado ne aka raba guda ɗaya, ɗaki ɗaya muka ci.
Ok, an raba gado ne?
Eh, an raba gado na mai gidana, ɗaki ɗaya ne.
So ɗaki ƙwaya ɗaya?
Eh, ƙwaya ɗaya ne.
Yanzu a ɗaki ƙwaya ɗaya ne kike zama da 'ya'ya bakwai?
Wallahi a su a wannan ɗakin guda ɗaya nake kwana da su, in tashi da su, komai rayuwar mu a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi Raji'un.
Wallahi. Sannan lokacin da Allah ya wa mai gidana rasuwa, da na rasa yaya zan yi in riƙe kaina, in riƙe yarana, in kula da su, komai na na cikin ɗaki na ɗauka na siyar don in samu jarin da zan dinga taimakon kaina. Yanzu haka akan tabarma muke kwana kusan shekara 5.
To, ku gaya min ya kuka ji abincin nan?
Gaskiya abincin nan ya daɗi.
Mu fara daga kai, ya sunanka? Muhammad, ya abincin nan? In ka samu irin wannan abinci da azumi zaka ji daɗi? Azumin ka zai zama na ka sha ruwa da abu mai kyau? Kai fa, ya sunanka? Mujahid. Kai fa, me zaka iya cewa? Zaka so mamanku ta yi muku irin wannan abincin lokacin azumi? Ke fa?
Sunana Ummu.
Ya kika ji abincin?
Gaskiya abincin nan ya daɗi sosai.
To ke fa?
Sunana Maryam.
Sunanki Maryam.
Abincin ya mana daɗi sosai.
Ke fa?
Sunana Ramla, gaskiya abincin nan ya mana daɗi sosai.
To ga juice, bari mu nemo cup, ga juice mun yi. To dan abin da muka samu a gidansu da shi za mu yi amfani da. Ba za mu je mu ɗauko abu na 'yan ƙarya mu kawo musu gidajensu ba. Ba su da jug da za mu iya haɗa juice. Shi yasa muka haɗa juice ɗinmu a cikin nan.
Sannan kuma muka yi fatan doya da kifi a ciki, sannan muka ci. To abin da yanzu ku gaya min, kun ga doyan nan da ko? Doya, kayan miya, gasasshen kifi da kayan dunkule da muka yi amfani da. Kuna ganin na kashe kamar nawa a wannan girkin, daga zuwa kasuwa har zuwa gidanku, da kayan cefane da manja da komai da na yi amfani da? Kuna ganin a lallace na kashe kamar nawa? Mu fara da Muhammad.
Ya kai gaskiya dai ni da gani ya kai
3,000. Kai fa? 50,000. Ke fa? Mujahid ya ce 50,000. Ke fa?
Gaskiya zai kai 10,000.
To, Maryam ko? A'a, ya ma sunan? A ke? Ummi ta ce wai zai kai 10,000. Maryam fa?
Zai kai kamar 10,000.
To, Maryam ta ce zai kai kamar 12,000. Ke fa, Ramla?
Zai kai kamar irin
To, Ramla ta ce wai zai kai dubu kamar 30 haka. Abu da sa ba zan tambaye mamansu ba. Ita mamansu kun ga ita mai zuwa kasuwa ce ta yi abinci. To bari in gaya muku, da juice ɗin nan da ruwa da pure water da na haɗa juice ɗin nan da shi, da zuwa kasuwa da cefanen da dankali da fate da duk wannan abubuwan da na siya ga baki ɗaya, naira 3,800 na kashe. Kwarai da gaske, naira 3,800 na kashe na haɗa wannan abincin ga baki ɗaya. Abin da ya sa muka yi wannan ba don komai ba ne ba, domin mukan sha gaya mutane cewa da kuɗi kalilan za ka iya ciyar da mutane sama da guda uku, huɗu, biyar ba a yadda. To wannan ne dalilin da ya sa na ɗauki naira 7,300, wato $6, dala 6, na kai kasuwa na yi wannan cefanen, domin in tabbatar cewa naira 7,300, wato dala 6, zai iya ciyar da mutum daga uku abin da ya sama. Amma cikin ikon Allah, da na je kasuwa abin da na kashe ga baki ɗaya 3,800 ne. Abin da ya sa ma na kashe ma 3,000 ma da yawa ma, domin doyan da na siya ne. Kowane doya na same shi 650 50, shi yasa ma kuɗi ma yayi yawa sosai. Don haka da wannan ne muke gaya wa mutane cewa ko mun kankantan kuɗi ka bayar, za ka iya ciyar da al'umma lokacin azumi. Ga azumi ya gabato, mutane na nan da yawa irin su Maman Ramla da 'ya'yansu, in suka je wani gida suka ga irin wani abinci, sai za su dinga da sai mai kuɗi, sai wanda ya isa zai iya ci irin wani abinci, wanda talaka ma shi ma zai iya cin abin da ya fi ma abin da wani mai kuɗin yake ci, don abinci iya sarrafawa ne, ba wai ya kyan abinci ko kuma mai da mai aka zuba a ciki ba. Zan so a ce kun ɗanɗana wannan fatan da na yi. Mama Ramla ba kya ci, eh, kuma kun bar abinci kuna kallo. Zan so a ce kun ɗanɗana abinci na. An ce yaban kai jahilci na, bana son in yabi kaina in ce abincin na yayi daɗi, amma darakta na ya ce abincin na ya ce yayi daɗi sosai. Don haka muke roƙon al'umma, ko mun kankantarsa, dan Allah da Annabi ku taimaka, domin irin mutane kamar irin su Mama Ramla da suke da 'ya'ya marayu za su iya samu su ci abinci mai kyau, lafiyayyen abinci da watan azumi. Da haka ina fatan wannan abun zai zama, ya zan ce, darasi zan ce ne, ko kuma in ce zai iya zama darasi ga mutane da suke tunanin cewa ka ina son in yi sadaka, amma ina tunanin kamar 5,000 ko 3,000 yayi kaɗan in ce a ciyar da wani. To 5,000, 3,000 bai yi kaɗan ba. Mu yi azumi lafiya, mun gode. So Mama Ramla, ya kika je abincin nan?
A gaskiya abinci alhamdulillah. Abinci yayi alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wayanda suka ɗau nauyin wannan abu, Allah ya ba su ikon yi. Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Kikan yi wa 'ya'yanki irin wannan abincin?
A gaskiya a'a, sai dai in Allah ya bayar za a yi.
Insha Allah za a yi.
Allah ya bayar za a yi.
Yanzu sana'a mai kike yi?
Yanzu shine daman man da nace ina Eh to.
Sana'a man da kika ce min kina yin. Yanzu akwai man ne ko kuma yanzu?
Yanzu babu, dama in mun cinye jarin muna ɗan dakatawa da sana'a.
Yanzu kenan an cinye jari, kenan an dakatar da sana'a.
Gaskiya muna zaune kan ba sana'a.
Muna fatan Allah zai kawo wanda zai taimaka miki, wanda zai kalli wannan abin ya ga cewa yana sai taimaka miki da jari.
Allah ya sa.
Na ne kike siyan galan ɗin mai ɗin da kike siya?
Eh to, da gaskiya dai kwanaki daga shine ban kuma siyarwa ba, 37,000, amma yanzu 42 ne. Tun yana 37 na daina siyarwa, amma yanzu an ce 30, 42 ne.
To muna fatan in Allah ya sa akwai wanda yake sai taimaka da Mama Ramla da.
Da jari 42,000 da za ta siyi man gyaɗanta domin ta samu ta ci gaba da kula da 'ya'yanta. Ƙofa a buɗe yake, an san inda za a same mu. Za a iya mana DM ko kuma a neme mu ta number wayar mu da za mu sa a ƙasa, ko kuma akan number da za mu sa a ƙasa wannan bidiyo ɗin da yardar Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan za mu yi azumi lafiya, kuma muna fatan mutane da yawa za su ci abinci mai daɗi, ingantacciyar abinci, lafiyayyen abinci a wannan watan Ramadana ɗin nan da za mu shiga na 2024 insha Allah. Mun gode. To a madadin ƙungiyar mu ta Today's Life Foundation da kuma Aisha Humaira wacce ta ba mu kayayyakin nan ta ce mu rabar, muna muku fatan alkhairi, kuma muna fatan Ubangiji Allah zai aiko da mai taimaka muku. Sannan kuma muna fatan za a yi azumi lafiya, sannan kuma a yi rayuwa mai daɗi. Me za ku iya cewa?
Mun gode, mun gode.
Gode, Anti Mansura, Allah ya miki albarka, Allah ya daɗa daga darajarki. Allah kuma Ubangiji ya sa wannan bayani ya je kunnen waɗanda suka ɗauki wannan nauyin wannan abu.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara buɗa musu. Mun gode.
Amin, amin.
Mun gode, Allah saka da
Yauwa, to yauwa, gashi.
To. To, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara daɗa darajarki. Allah ya tsare ki.